Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina yi ma al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya barka da sallah. Da fatan kuma an yi idi lafiya. Allah ya maimaita mana, ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. To, fatan alkhairi a gare ku masoyana masu bibiyan channel ɗina. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya. To, ina ma kowa fatan alkhairi. So insha Allahu yanzu dai zan kawo muku wani haɗi na mata waɗanda suke so su yi yaye, su yaye 'ya'yansu. Kuma idan ma ba yaye zaki ba ma, za ki iya amfani da shi, babu matsala, za ki iya yi don buƙatuwan kanki. Ba sai lallai mutum zai yi yaye ba, amma ana buƙata wacce za ta yi yayen ma ta yi amfani da shi na tsawon kamar sati 2. Wannan haɗi dai insha Allah yana ƙara girman breast, yana cicciko da su, yana sawa kuma su tsaitsaya kamar na budurwa. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba zan kawo muku abubuwan da ake buƙata. Da farko za ki sami ‘yar uwa, za ki samu garin farin shinkafa, za ki samu garin alkama, za ki sami wannan garin ayaba plantain, garin shi shi ma za ki samu. Za ki samu garin habbatus sauda, za ki sami kuma gyaɗa mai malafa, mai malafa take ko mai zabuwa ake ce mata, ehen, za ki samu ita ma wannan gyaɗa. Sannan za ki samu aya, sannan za ki sami madara, sannan za ki samu zuma. To a taƙaice dai ina ga ana buƙatan kusan abu takwas, takwas ne ko tara ko bakwai ne dai, gashi nan dai na lissafo da ake buƙata. Da farko za ki samu garin shinkafanki, da garin alkama, da garin habbatus sauda, da garin ayabanki, ki haɗa su guri ɗaya. Sannan sai ki samu ayanki da gyaɗanki. Ita gyaɗan in kika ɗan soya ta sama-sama, kika ɓare mata, kika cire mata wannan ɓawon, sai ki haɗa da ayanki kai a markaɗo miki shi. Sai ki tace shi, in kika tace shi sai ki ɗibi iya ɗan kimanin wanda kike so ki amfani da shi ki ɗora akan wuta. Idan ya ɗan tafasa sai ki ɗibi wannan garin da kika haɗa da aya da farin shinkafa da alkama da habbatus sauda da plantain ɗin da kika haɗa su guri ɗaya. Sai ki ɗibi ɗan wanda kike so ki amfani da shi, kamar irin in za ki dama koko, ai kin san iya abin da za ki dama na cikin ki ko kunu, kin san iya abin da zai kai zai ishe ki. To shi ma wannan ba zan iya ce muku ga iya abin da za ki ɗiba ki amfani da shi ba. Bas dai za ki ɗibi iya wanda kike ganin zai miki, wanda za ki iya shanyewa a lokacin. To sai ki zuba akan wannan haɗin. In kika zuba akan wannan haɗin, kika juya, sai ki samu madaranki ta gari ko ta ruwa, ita ma ki zuba. Sannan sai ki sami zumanki, shi ma ki zuba. A taƙaice dai za ki yi kamar dai yadda za ki dama koko ko kunu. Sannan za ki sha wannan na tsawon sati 2. Idan har yaye za ki, kamar ya rage sauran sati 2 ki yaye ɗanki, to za ki iya farawa a wannan lokacin kullum ki dinga yi. Sannan kuma ana buƙatar ki saka brazier wanda za ta ɗan matse ki sosai haka, saboda ita ma tana taimakawa wannan haɗin. To abu na gaba kuma, idan har ba kya so ki rinƙa yin shi, ki rinƙa kaiwa markaɗe haka, ko kina gudun lalacewan ayanki da gyaɗanki, za ki iya soya gyaɗanki sama-sama, ki wanke ayanki, idan ta bushe kika baza ta, ki kai shi ma a maida ta gari. In aka mai, za ki iya maida su gaba ɗaya ki haɗa su ya zama gari. Ayanki gari, gyaɗanki ta zama gari, to da wasu dama wa'incan duk gari ne za ki samu. To sai ki cakuɗa su guri ɗaya. In kika cakuɗa su guri ɗaya, duk a lokacin da kika buƙaci sha, sai ki rinƙa ɗiban wannan garin kina damawa. Wasu za su iya yin haka in sun ga ya fi musu sauƙi, wasu kuma za su iya yin wancan, duk wanda mutum ya zaɓa duka babu matsala. Abin dai da ake so, ki dage ki yi wannan na tsawon sati 2, saboda sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan kuma haka wacce ma ko ba yaye zaki ba, Za ki iya amfani da shi domin shi ma yana taimakawa gurin cicciko da breast ɗin mace. To insha Allahu dai yanzu dai a nan dai zan tsaya, sai Allah ya haɗa mu a bidiyo na na gaba. Kar ku manta abubuwan buƙata: garin farin shinkafa, garin alkama, garin habbatus sauda, garin ayaba, gyaɗa, aya, zuma, madara. Su ne abin buƙata. Za ki iya haɗa su, ki haɗa su guri ɗaya ma su zama gari ga baki ɗaya. Sai in za ki rinƙa ɗiba kina dama ki saka madaran ki, saka zuman ki. In kuma za ki wancan ne, ki markaɗo gyaɗan ki da ayanki ki rinƙa damawa shi ma, duk wanda kika zaɓa duk ɗaya ne. Buƙata dai ake in ka yi amfani da shi ka ga canji a tattare da kai. To don Allah, idan wannan ne karonka na farko a zuwa channel ɗina, ku danna min subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora bidiyo na. Na gode. Za ku har kullum Hafsat Idris.